Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa idan malamai da shugabanni suka lalace, to al'umma sun lalace. Idan malamai da shugabanni suka gyaru, al'umma sun gyaru. Saboda su ake bi. Wanda shi ba mabiyin wannan malamin ba, shugaba ba ne, to mabiyin wancan malamin ne. Wanda shi ba mabiyin wancan malamin ba ne, mabiyin wannan shugaban ne. Idan malami yana koyar da ɗalibansa sassautawa a lokacin da aka zo matsalar da ake neman haɗin kai. Yanzu misali, idan ka ɗauki abin da ya shafi shugabanci, abin shugabanci abu ne na haɗin kan al'umma gaba ɗaya. A lokacin da ake neman ƙuri'a, ko kai malamin addini ne ka tashi takara, sai ka nemi ƙuri'ar karuwa. Ba ƙwarai da gaske.
To kace ga a ci eh.
A karuwai su zo su ce maka mu ne ƙungiyar karuwai ta jihar kaza ko ta gundumar kaza, a matsayin ka ɗan takara mun zo za mu goya maka ba, za ka ce ku tafi?
A'a.
Ai adadin su ake nema domin a cimma shugabancin. Idan bayan ka samu shugabancin ne kuma zaka iya kiranka da hikimar ka ta shugabanci ne da zaka fitar da su daga cikin wannan karuwancin, ka mai da su kuma kan wata tafarki na gari. Amma ba za ka kore su ba. Kana buƙatar ƙuri'a ɗan daudu, kana buƙatar ƙuri'a ɗan shaye-shaye, dukkan su waɗannan mutanen za su zo maka, kuma dole za ka yi aiki da su, saboda suna da haƙƙi na me? Haƙƙi na zaɓe. To idan har irin waɗancan mutanen ana buƙatar su Domin a cimma nasara, to ina kuma gani da kai wanda muke karantarwa, dukan mu muna karantar da addinin musulunci?
domin a cimma nasara.
Ina kuma gani da kai wanda mutumin kirki da mutumin kirki ai ma bai aula masa haɗu?
Gaskiya.